Babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa, Malam Abubakar Salihu kenan, da tawagan shi, wato na kwamitin Hajj Camp, suka je Meridian Hotel don duba inda alhazan jihar Adamawa za su zauna kafin zuwa wato filin tashi da saukan jirage na Yola International Airport. Babban sakataren ya jagoranci wannan kwamiti. Meridian Hotel, a nan ne maniyatan jihar Adamawa za su yada zango, wato sansanin maniyata na jihar Adamawa kenan, wanda kuma shi babban sakatare ya jinjina wa shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, da kama wannan babban hotel akan ta zamanto wato sansanin maniyata na jihar Adamawa, inda ya ce maniyatan Yola North, Yola South da kuma Numan da Fufore da Girei za su zauna ne a gidajensu, don idan lokacin tashin su yayi, tunda su suna kusa da wato cikin gari, sai a kirayo su zo su zo don tafiya. To, kamar wanda kuke gani dai, wannan tawaga ne na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa, wanda kuma suka zo duba wato wannan babban hotel ɗin da za a sauke maniyatanmu na jihar Adamawa kafin tashin su zuwa wato Yola International Airport, kamar yadda kuke gani, ƙarƙashin jagorancin babban sakataren hukumar, Malam Abubakar Salihu. Tuni sun riga sun iso wannan hotel ɗin, inda kuma a nan ne ake sa ran sauke dukkanin maniyatanmu na jihar Adamawa. To, nan Meridian Hotel kenan, inda dukkanin shugabanni da kuma shi babban sakatare na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa suka shirya tsaf don kintsawa da kuma shirya wannan hotel ɗin don sauke maniyatanmu kafin nan a wuce da su wato Yola International Airport a lokacin da aka fara tashi a nan hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Chairman, CEO na Meridian da manager ko na Meridian Hotel. Muna godiya ƙwarai da kuka yarda za ku bar mu. Na yi magana ta waya ne, kuma a madadin hukuma ina godiya da yarda da kai ma muka yi magana a waya, har ya so ya zama fahimtar juna ce tsakanin mu. Domin na tuna na neme ka, na ce da fari mun gode da kuka yarda ku ba mu camp, ku ba mu hotel ɗinku, wanda yake yana san gudunmuwa da kuka yi, saboda ba kowa ba ne zai yarda mahajjaci ya ga probably ba sa muku shimfiɗu, ba sa muku haka dai aka yi wannan da mafi lafiya tarayya. To kuma bana
Shi ma da yake nashi ƙarin haske, Amirul Hajj na jihar Adamawa, Dr. Abdulhafiz Hassan, ya jinjina wa mai girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, sannan ya yi ce ya kamata a riƙa yaba wa shugabanni a lokacin da suka aikata da aikin alheri ga al'ummar jihar Adamawa, musamman ma kamar yadda shi mai girma gwamnan jihar Adamawa ya kama wannan katafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Permanent Secretary wanda yake shugaba na Hajj Commission, haka kuma coordinator na Taraba da Adamawa, haka Provost Legal Study, kuma wanda yake sakatare na Amirul Hajj, da sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farin ciki da haɗuwa da waɗannan fuskoki waɗanda suka haɗu saboda hidiman bakin ɗakin Allah, waɗanda babu wani wanda yake Allah ya ba shi rabo ya shiga cikin irin wannan sai wanda Allah ya so. A ce kai ne wanda za ka tsaya da hidiman bakin Allah, wanda kuma Allah ya danganta su a hannun wato shugaba na state, shine gwamna. Gwamna kuma ya zaɓe ku bisa kyakkyawan zato da kyautata zato cewa za ku riƙe masa amana, ku kula masa da jama'a har su tafi su yi. To wannan Allah ne ya zaɓe ku, ku gode wa Allah. Yadda coordinator ya faɗa cewa lallai abin da Adamawa ta yi, ta yi abun a zo a gani, babu ko shakka saninmu ne da inda muke saukar da alhazai a Jambutu da kyar, wurin kwana da kyar, wajen abinci, wajen zagawa da komai abu ne mai wahala, kuma kowa ya san matsayin hotel. Sannan Meridian Hotel kowa ya san matsayinta a Adamawa, kusan an zaɓi best hotel a bakin hanya, a inda akwai security da saura, saboda a kula da ba. Shi gwamna bai yi tantama ba, ya bayar. Sakatare bai so kansa ba, ya kama ya haɗa jama'a kuma a zo a kama. To wannan abun a yaba ne. Roƙon da nake mana, yadda Allah ya haɗa mu, na farko masu hotel ku yi haƙuri, saboda caliber na mutane da za a kawo, akwai iyayenmu da sabai, ko da zai kai ga sai an shiga ma a nuna musu yadda za su yi amfani da bayan gida ne, to a yi, saboda dole daga nan za mu haɗu duka mu ilmantar da su, mu nuna musu abun da ba su sani ba, kuma mu yi haƙuri da su. Akwai waɗanda kila suna da rashin lafiya, mu yi ta haƙuri da su. To da Allah a yi ƙoƙari a tabbatar da yadda kuke ga ake airport, sawa'un na Madina ko na Makka ko da saura, muhimmin abun da muke so a kula da shi, ba mu ki ba, duk sanda mutum ya zaga ma a biyo da ruwa, a samu mutane da suke kula da tsafta, saboda kar wannan gurin ya lalace ko kuma kar ya zamanto ba shi da daɗin kula. A samu waɗanda za su yi wannan, muna da ruwa, ana shiga a wanke shi da sauran, ya zamanto da tsafta. Sannan akwai abun yabo gare ku, a ce bara an kama, bana an sake zuwa, da ba ku da kirki ko ba ku da mutunci ba za a sake waiwaye ku ba. So yin hakan din ma wani certificate ne na aka ba ku cewa wannan hotel tana ɗaya daga cikin best hotel, kuma ana tare da mutanen kirki waɗanda aka ji daɗin amfani da su. Abun da sakatare ya roka, ina roƙo ku yi wannan alfarma in kuka yi meeting, saboda kada ku bar ladan ku a baya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. A ce ku waɗannan securities da za su zo, za su zo ne domin alhazanmu, kuma mun ka gayyace su, amma still suna ba ku security. To idan kuna ɗan musu ko da kuɗin mai ne, su ma za su ji daɗi, sannan kuna da lada cikin wannan. Yana daga cikin fato jarumi wanda kuma yana girmama mutanensa. Yadda ake yada wato kuskuren shugaba, to ku da kuka san alkhairinsa, wajibi ne akan ku ku yada. Saboda Allah da kansa ya ce, "Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Ku yi aiki, Allah zai ga aikin ya yi muku lada, manzon Allah zai ga aikin ku ya shaida, muminai mutanen ƙwarai za su ga aikin. Kaga in baka nuna aikin ba, mutane ba za su gani ba. So ba wanda ya san irin waɗannan alkhairi sai mu, kar mu goyar da shi. Me amfanin nuna shi? Na farko mun yi encouraging gwamna, mun nuna yayi abin da ya dace. Na biyu, za a yi koyi da shi. Na uku, mun gamsar da alhazanmu cewa suna hannun mutanen kirki. Mu ko mu yi aikin nan da ikhlasi. Ubangiji Ta'ala ya sa a wannan aikin hajjin lafiya, ya sa mu riƙe wannan amanan kuma, sa'an nan a yi aiki kyakkyawa, ya zamanto hajji mabrur, ya zamanto kuma dukkan mu zamanto jakadu wa Adamawa waɗanda za su mata addu'a ta matsalolin ta baki ɗaya za ta warware.
Coordinator na kula da filin tashi da saukan jirage na jihar Adamawa da Taraba, jinjina ya yi ga shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, inda ya ce ya kamata a bashi namban yabo.
Matsayina na coordinator na National Hajj Commission na Adamawa da Taraba, abin da na gani a Adamawa, babu abin da zan ce sai mu ce muku Allah saka muku da alheri. Saboda abin da His Excellency the Executive Governor Ahmadu Fintiri yayi, abun a yaba ne. Kuma ya kamata ya zamana tun da this year aka ce za a ba kowane state award wanda ta perform very well. To because of an kirkiro wannan wajen na camp inda ba a bar maniyata a rana ko a daji ko a wurin da sauro da sauran abubuwa zai addaba shi ba.
Gaskiyar magana, abun a yaba ne, kuma za mu yi recommending to shugabanninmu a sama cewa Adamawa State ya kamata a bata award. So wannan wajen ya yi kyau, kuma Allah sa mu yi haji mabrur lafiya. Kuma za mu yi ƙoƙari cewa mu tabbatar cewa yadda aka tsara na tashin alhazai 31 ga wata ko 1 ga wata, bisa ga jiragen da ita Aero Contractor za ta kawo, zai zo a lokaci kuma daidai kwanakin da aka ware da za a zauna a nan, wato 8 har zuwa 9, to an gama kwasan alhazan jihar Adamawa. Allah sa mu yi da haji lafiya, mu gama lafiya. Mun gode, Allah saka da alheri.
Shi ma da yake nashi jawabin, manajan Meridian Hotel ya jinjina wa shi mai girma gwamnan jihar Adamawa da kuma hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin babban sakatare Malam Abubakar Salihu Sarki Turawa Gurin da ba da haɗin kai da goyon baya don a kama wannan hotel na Meridian Hotel ya zama sansanin maniyatan jihar Adamawa.
Inda muka zauna nan ya zama ɗaki ne. Har ya zama na mu ba mu duba ɗakuna nawa muka ba, muna duba ya za mu yi mu gama abin nan lafiya. So bana kuma muna roƙon Allah ya sa in muka fara a gama shi lafiya. Duk abin da ke a ciki, ina roƙo dai kowa sai haƙuri da su. Last year da aka fara ma mu, the dedication we need, ba a ba mu ko naira ba har muka fara operation. Kusan har da aka gama kafin daga baya muka. Amma roƙon da za mu yi bana, in akwai hanya, muna so a roƙa mana gwamna a ba mu full payment don mu samu mu sayi abubuwa irin kamar ruwa da sauransu, domin in suna nan kullum muna zuwa water board ɗin ruwa, saboda borehole ɗin ba zai iya riƙe su ba. Kuma muna ƙara mutane don a yi ƙoƙarin a gama, a ga a tsaftace wurin, kada kuma a zo ana neman tsafta a zo a samu wani abin da ba daidai ba.
Daga ƙarshe, babban manaja na Meridian Hotel ya zagaya da shi babban sakataren hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa da kuma sauran tawaga na Amirul Hajj da kuma kwamitin wato fili na camp da kuma wato sauran al'umma, aka nuna wa dukkanin tawagan ɗakuna da za a sauke maniyatanmu na jihar Adamawa kafin wucewa Yola International Airport, kamar yadda muka bayyana muku. Kuma kamar yadda kuke gani, wayannan ɗakuna kenan da kuma gadaje a hotel ɗin Meridian Hotel, inda za a sauke maniyatanmu 2,500 da 'yan kai, wanda kuma mai girma gwamnan jihar Adamawa ya kama wa dukkanin maniyatanmu na jihar Adamawa don su huta kafin jirgi ya sauko a wuce Yola International Airport, a je a hau jirgi zuwa birnin Saudiya. Daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa, Mika'il Ɗanjuma Mubi, Haji Kiran Allah.